Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da jawabin malamai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, mataimakinsa Malam Mujahid Aminuddin Abubakar da sauran malamai game da wato a wajen taron wato raka Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ofishinsa bayan sulhu da aka gabatar tsakanin hukumar Hizba da gwamnatin jihar Kano. A cikin jawabin za mu ji wani abu mai ɗaukar hankali inda malam da kansa ya ƙari da cewa wannan saɓanin wasu munafukai ne suka kunno shi ba don komai ba sai don su cimma manufofinsu na ci gaba da sheƙi aya a faɗin jihar Kano. To Allah ya rusa kaidin su. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari waɗannan kalamai da yadda aka gabatar da wannan taro a cikin wannan bidiyon.
Zan ce kowa zai ce alhamdulillah su uku. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To aiki alhamdulillah aiki. Salamu alaikum. Mun to na mu ci gaba da aikin mu. Allah ya mana jagora, Allah ya ruko da hannayen mu gabaki ɗayan mu, Allah ya kare shekan da ya shigo, Allah ya mana maganin sa, Allah ya mana, Allah kada ya ƙara kawo irin wannan yanayi, Allah kada ya ƙara kawo irin wannan yanayi. Muna godiya gaba ɗaya da kowa da kowa da ya zo wannan guri. Yan jaridu muna da su sun fi guda 100 a nan gurin. Muna godiya ga kowa da alkhairi. Kuma ina so in amfani da wannan dama kowa ya ce kurkus, kurkus, kurkus. Shi kenan gama da su, sun gama. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Sai ‘yar uwata DCG Dr. Khadija, hijabi tsakanin babbar riga. Allahu Akbar.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. الله أكبر. Mata ku ce Hizba ta ya mini gyara. Shirin Hizba ya mini gyara ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda zai ɗora. Dukkan wata ‘'yar bala jahu za ta zama ‘ya ta gari insha Allah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Akwai babban darakta janar na gidan gwamnati wanda yake kula da al'amarin jarida, shi ma zai ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah, yau shedan da abokansa a jihar Kano da arewacin Najeriya an take wuyansu kuma an yanka. Ƙarshen shedanci da fitina a jihar Kano ya zo ƙarshe. Farin cikin al'ummar jihar Kano ya ƙara tabbata bisa ga wannan sulhu da ya gudana tsakanin mai girma gwamna da amininsa, ɗan uwansa, malaminsa, abokin aikinsa a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan Hizba, Hizba aikin Allah. Yau, kafin mu ji daga bakin malam, rana ce da aka kawo ƙarshen dukkanin wata baɗala a jihar Kano ta fili da ta ɓoye. Malam, kamar yadda kowa ya sani, ya himmatu akan aikin Allah tun kafin ya zo Hizba, da zuwansa Hizba karo na ɗaya, da karo na biyu, da kuma wannan karo na uku. Duk sanda ka ce Hizba, abu na farko da zai fara zuwan maka a rai shine sunan Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. A bisa wannan gaba muke kira da al'ummar jihar Kano cewa a ci gaba da yi wa gwamnatin jihar Kano addu'a, a ci gaba da yi wa mai girma gwamna addu'a, a ci gaba da yi wa Hizba addu'a domin ci gaba da aikin Allah da kawo gyara akan harkokin da suka shafi tarbiyya da kuma zamantakewa al'umma. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alheri. Allahu Akbar.
Akwai waɗanda profesa yau bismillah yau kuma ke jira. Alhamdulillah.
Wato wannan abu idan kun ga inda aka hawo sama, aka gangaro, aka sake hawa sama, sai ku ci Allahu Akbar. Waɗanda suka shiga tsakani duniya ba ta manta da su ba. Allah sai ya fi mu yabawa, Annabi sai ya fi mu yabawa, umarai sai sun fi mu yabawa. Akwai Profesa Baba wanda da shi Baban Gida, wanda Muhammad Baban Gida, wanda da su aka ta wannan faɗi shi ga wakilin dan ya zo wanda suke ƙarƙashin Profesa Barodo da su Malam Abdulwahab da ciyaman ɗin gidan nan shehi shehi, wanda ga su dan malamai masu albarka su suka hana idan su bacci dare da rana. To shi sa suka ce a idan su insha Allah babban kwamanda janar zai wannan dawowa. Gashi sun shaida, to za mu bashi minti ɗaya ya faɗi wani abu. Balle da fadal.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wannan taruwa na ba wannan wuri yana ƙara tabbatar da ɗaukaka da girma na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana nuna cewa aikin Hizba aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Da kun san irin mutane daga jihar Kano, daga wajen jihar Kano, daga wajen Najeriya, waɗanda hankalinsu ya tashi a dalilin wannan dambarwa, wato za ku yi mamaki. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da daidaito da sulhu domin ɗaukaka addinin Allah. Aikin da Hisba suke yi wannan yana nuna cewa aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Aikinku yana yin kyau, ƙara kyautata abin da kuke yi. Kuma wannan yana tabbatar da cewa mai girma gwamna jagora ne wanda yake sauraro, jagora ne wanda yake da kishi na taimakon addinin musulunci. Kuma wannan yana tabbatar da cewa shi kwamanda general mutum ne wanda yake da kyakkyawan niyya, yake da jajircewa, yake da manufa mai kyau ta kawo gyara a cikin wannan al'umma. Abin da yake gabanmu cewa ƙalubale ne, ashe mutane suna son aikin da Hizba take yi. ‘Yan Hizba ba ku kaɗai ba ne, ‘yan Hizba Allah na tare da ku, ‘yan Hizba al'umma suna tare da ku. A dalilin haka ne wannan zaure na haɗin kai a tsakanin malamai na jihar Kano suka yi ruwa suka yi tsaki domin tabbatar da cewa an samu daidaito, an samu sulhu a tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano, tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma mai girma ɗan uwanmu Commander General Muhammad Amin Daurawa. Allah subhanahu wa ta'ala muna godiya a gare shi akan wannan, kada Allah ya maimaita mana irin wannan hali da aka shiga. Allah ya kawo daidaito, Allah ya ƙarfafa aikin Hisba, Allah madaukakin sarki ya albarka. Assalamu alaikum.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ke faɗi baya nan ko, amma ba na faɗa. To za a yi gaba da gaba. Allahu akbar. Abinda bai kamata na faɗa ba zan faɗa kawai guda ɗaya. Wallahi jiya a gaban mu mai girma gwamna shi ne hawaye. Akan shari'ar musulunci, akan Hizba, kuma akan Commander General. Man dallazi rafa'a as-suyufa liyarfa isbak fawqa hamat an-nujum manara kunna jibalan fil jibal wa rabbana sirna ala mawj al-bihar bihara arwahuna ya rabb fawqa akufana نرجو ثوابك مغنما وجوارا كنا نرى الأصنام من ذهب فنهدمها ونهدم فوق الكفار لو كان غير المسلمين لهذا كنز وحملوا منها الحمر والديارا كنا نقدم للسيوف صدورنا لن نخشى يوما قاسم الجبارا. الله أكبر. Za mu saurari mai gayya mai aiki a Sheikh al-Imam Commander General Field Marshal kai gaba ɗaya ma الشيخ الأمين إبراهيم دورا فليتفضل مشكورا.
Ga wani yaro ala rama ta boka shi shigo zai mana karatu Qur'ani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun ƙara gode wa Allah. Da girma gwamnan jihar Kano wanda Director Press yake wakilta a wajen wannan taro, girma Professor Babangida Muhammad Babangida wanda yake wakiltar inuwar haɗin kan ƙungiyoyi da malamai ta jihar Kano, da girma mataimakin babban kwamanda, da girma darakta na Hisba, da girma Dr. Kajiza mai wakiltar ɓangaren mata a hukumar Hisba, manyan baki, 'yan jarida, 'yan Hisba, masoya addinin Musulunci, kwamandan Hisba na jihar Katsina Abu Ammar Muhammad Al-Amin, wanda ya tattake musamman daga Katsina ya wakilci mai girma gwamnan Katsina akan a wajen wannan taro na wato wannan rana mai mahimmanci. Wato wannan bayan Allah su Profesa Babangida Muhammad Babangida, ƙarƙashin jagorancin Profesa Muhammad Borodo da Sheikh Abdulwahab Abdallah da Dr. Sa'idu Dukawa, sauran shehi shehi, Injiniya Bashir Hanan, sauran manyan malamai na wannan majalisa sun yi duk abin da ya kamata malamai su yi, Allah saka musu da alheri. Sun zauna da ni, sun zauna da mai girma gwamna, sannan suka haɗa mu da mai girma gwamna aka zauna. Abin da aka fahimta gaba ɗaya, wasu shaidanu ne suka shirya wannan abin. Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wato wata 5 da ya wuce a baya, suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hisba suna ta buge mutane, suna tara da mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hisba, su lalata alaƙar musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi da maɗigo da luwaɗi, kamar yadda aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Jihar Katsina muna addu'a kullum Allah ya fitar da ita daga halin da take ciki na lalacewar tsaro. Jihar Zamfara kullum muna mata addu'a Allah ya kawo sauƙi na halin rashin tsaro. Jihar Sokoto haka, sauran da jihar Niger, sauran jihohinmu na Najeriya da aka hana noma, aka hana kiwo, ake sace mutane, ake fillewa manoma kai. Tattalin arziki ya yi ƙasa, noma ya koma baya. Mu kuma Kano da aka ga cewa wato tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, da aka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar baɗala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai yaɗu a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisba, kuma an haɗa ta faɗa da gwamna domin ya zama cewa ya ƙi sauraron mu, ya ƙi kulawa da mu. To a jiya duk an buge waɗannan shaiɗanu. Shaiɗanun mutane mun fahimci gwamna ashe yana son Hisba, yana ƙaunar Hisba, yana murna da aikin Hisba. Kuma da shaiɗanun nan da suka shaiɗanci su lalata Hisba, su ɓata alaƙarta da gwamna, jiya sun ji kunya. Sun ga yadda gwamna ya karɓi malaman nan hannu biyu. Hisba, gwamna ya ce shi ɗan Hisba ne. Za a kai masa uniform ɗin Hisba ya sa. Kuma ya ce duk abin da Hisba take buƙata ƙofa a buɗe take. Wallahi yana can Saudiya yana aikin hajji, wani shaidani ya tura masa wannan bidiyon. Kun san ita gwamnati ba za ka gane ta ba sai kana ciki. Gwamna ba zai san me ake a ƙasa ba. Mu ba ma mu san me gwamna yake ba. Dole akwai tsaka-tsaki. Abinda za mu tura wa gwamna wasu lokacin sai su makale. Abinda gwamna zai turo wasu lokacin sai su makale. Sai zama labarin da za a kai masa akan mu daban, labarin da za a kawo mana akan su daban. Haka waɗannan shaidanu sun ji kunya. Sun ga yadda mai girma gwamna ya ɗauki Hisba da yadda ya mutunta mu, ya darashta mu, ya kimanta mu, ya kimanta malaman mu. Kuma wannan abu ba nawa ba ne, ba naku ba ne, na Allah ne da manzansa. Ba abin da aka yi mini, ba kuma wani abu da ya shafe ni ni a ƙashin kaina. So da ke kare mutuncin ku 'yan Hisba. Don haka mai girma gwamna ya amince da matakai guda 5 da muka ɗauka, za mu rubuta masa, kuma ya ce mu kai masa kai tsaye. Na farko, yau shekara 20 ana biyan ɗan Hisba 10,000. San da wannan ba. Duk abin da ake sayar da shi 10,000 bayan shekara 20 ya koma 100,000. Amma ɗan Hisba bai taɓa cewa albashinsa ya yi kaɗan.
Wanda suke aiki a hedikwata 15,000 ake ba su. Mu muka tausaya ma muka ce a rage musu kwana 2 na zuwa aiki. Uniform ɗin da kuke gani a cikin yan Hizba za ku gan shi kala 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 kala. Mafi yawa wanda suka ɗinka da kuɗin su. Dan Hizba in uniform ɗin sai ya yage ko ya koɗe baya jira gwamnati ta bashi. Sai ya ɗinka da kuɗinsa saboda yana son aiki. Abu na uku, ana ta koran yan Hizba da sunan siyasa. Da gwamna ya ce a daina koran kowa. Haka da yau kada wani ya ƙayo yo mana list daga local government ya ce zai kori yan Hizba. Gwamna ya ce ya yafe muku, ko kun zaɓe shi ko ku zaɓe shi ku ci gaba da aiki. Sannan abu na huɗu, makaranta domin koyar da aikin Hizba aikace. Hizba Training School. Kasu wannan majalisa dukkan su manyan malamai ne na jami'a. Sun alkawari za su rubuta mana curriculum da za a dinga yin diploma da NCE da certificate har digirin digirgi za a yi Hizba. Masu research daga ƙasashe za su dinga zuwa suna yin research akan Hizba, yanzu sun samu makarantar da za ta dinga koyar da lamuran Hizba. Wannan kurakurai da kuke gani duk zai wuce. Kuma 'yan Hizba masoyan Allah ne, masoyan manzan Allah ne, masoyan gwamna ne. Sannan kayan aiki, da girma gwamna mana alkawari za a kawo kayan aiki, motoci, kuma kun ga an fara ma. Duk wanda ya kalli nan, kallin can ka gani za ka ga motoci ga su nan suna aiki. Ofisoshi ne za a yi guda 40. Nan baya da kuke gani katon masallaci ne wanda Aliko Oil yake yi don hukumar Hizba. Saboda haka wannan abun farin ciki ne. Muna godiya gare ku duka, muna godiya ga duka al'ummar musulmi tun daga sarkin musulmi wanda ya buga min waya, ya buga wa gwamna, ya buga min waya, ya buga wa gwamna. Muna masa godiya. Muna godiya ga manyan malamai wanda suka taso da waɗanda suka yi waya. Muna godiya ga manyan 'yan kasuwa, attajirai, musamman ma wato Alhaji Dahiru Mangal wanda ya ci hazazzabiye. Muna godiya ga wato manyan jami'an sojoji, 'yan sanda da SS da suka ba da rahoto cewa aikin Hizba ya kawo ƙarancin laifuka iri-iri a jihar Kano. Wasu lokutan sai a yi sati 2 3 ba a samu wani babban laifi ba, saboda inda mafakar manyan laifin suke hukumar Hizba ta je ta tare gurin. Iyaye da yawa suna wa Hizba godiya, 'ya'yansu sun koma gida. Ƙananan yara da ake ɓata su masu tallan gyaɗa, masu tallan gujiya, masu yawo akan titi marasa imani suna amfani da wannan suna mai da su karuwai. Wannan su ma Allah ya mana maganin su. Muna godiya ga Profesa Ibrahim Makari wanda musamman ya taso ya mun waya ya ce malam dan Allah kai haƙuri, na ce na haƙuri, ya ce sai na zo da kafata. Profesa Isa Ali Pantami zuwa ya samu jagora Kwankwaso ya gaya masa cewa kaffa a bari wannan abin ya ɓaci don ba iya na Kano ba ne. Sauran manyan malamai da duk kun ji sautin su kun ji muryar su, Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Balalau, Sheikh Abuna Abdallah Gadon Kaya, shi ya fi kowa ma damuwa a cikin wannan abu. Sheikh Bello Yabo wanda shi ta ma a cakun wani kawai a taho da ni. A jira wani abu. Muna godiya ga jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda abin ya dame shi da kansa ya bugo min waya. Muna godiya ga SSG wanda ya tashi musamman ya je har gidana. Ya ce mai girma gwamna ya turo shi. Kuma muna godiya ga speaker wanda dama muna taro da su abin ya faru suka katse taron. Ya taso musamman ya wakilci duk 'yan majalisar jihar Kano. Ya zo ya ce ya zo da sunan duk 'yan majalisa kaf gaba ki ɗayansu sun yarda cewa dan Allah ya haƙuri a daidaita wannan lamarin. Muna godiya ga 'yan wato su majalisa ƙarƙashin jagorancin speaker. Sannan muna godiya ga dukkan al'umma musulmi baki ɗaya. Yanzu muka ƙara gane ashe wannan aikin ba iya na Kano ba ne, ba iya na Najeriya ba ne, duk na duniya ne. Kowa yana farin ciki da wannan aikin na Hizba. Da haka ɓangare biyu da muka buɗe yanzu, Operation Kauda Badala yana nan an ƙara masa ƙarfi. Wannan girma gwamna ya ce zai ba da motoci. Ana kawo motocin nan za a rubuta Operation Da baɗala lamba 1, makarantar lamba 2, lamba 3, lamba 4. Sannan ta yani mu gyara na Dr. Hadiza. Dr. Hadiza ta fito da wani program kuma mai girma duk gwamna ya je da kansa. Ya ga yadda aka tara 'yan mata ana musu kwasa-kwasai. An ba mu shawara duk makarantun da suke na bodin na mata da na maza a je a buɗe reshen Hisba a ciki ana musu wa'azi ana karantarwa. Sannan kuma zuwa ta buga littattafai na tarbiyya da koyarwa, a buɗe santoci na koyar da aure da koyar da tarbiyya. Wani ma yana cewa inda zai yi mai girma gwamna ya dawo da cibiyar Kiru ta dawo ƙarƙashin hukumar Hisba. Wannan ma za mu rubuta a matsayin shawara. Da haka a ƙarshe dai muna gode mai girma gwamna. Domin da ya ɗauki shawarar waɗannan da ba zo wannan gurin ba. Haka muna roƙon Allah ya Abba Kabiru Yusuf albarka, ya tabbatar masa da gwamnatinsa, ya sa masa albarka a ciki, ya kare shi daga sharrin makiya. Allah ya masa muwafaka da aikin da zai zama dan ci gaban Kano ne, dan ci gaban musulunci. Allah ya ƙara wa waɗanda suke tare da shi, Allah ya ƙara masa mashawarta na ƙwarai, Allah kuma ya masa albarka a gwamnatinsa. Muna godiya kuma ga dukkan 'yan Hisba, ci gaba da aikin ku dare da rana. Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka musulmi. Wassalamu. Ɗan jarida da suka zo daga ko'ina muna musu godiya, sun ba mu haɗin kai sosai, sun yaɗa wannan abu a tsakanin jiya da yau. Dukkan wani fitintunu jiya Allah ya wanke su. Allah ya wanke waɗannan fitintunu. Gaba abin da muka fahimta, wasu sun samu ƙofa su shigo da fitina. In ba haka ba, da za ka je ka buga fasta Malam Daurawa ka ce wai 2027. Ya haɗa Malam Daurawa da 2027? Wani ma har waƙa ya yi wani malam zo ka cece mu. Kai daga shi malam ka sun fitina ce. Me ya haɗa malam da harkar wannan? Malam baya sha'awar siyasa, malam baya sha'awar takara. Ba abin da malam yake sha'awa a duniya irin ya zama a Hisba. Ba abin ko ina Hisba ko ba na Hisba, fata na Hisba ta ci gaba, dan na san amfanin Hisba tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yin Hisba har zuwa yau. Na san tasirinta da amfani da za ta wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Saboda haka ba mu da ra'ayin siyasa, ba mu da ra'ayin shiga siyasa, ba mu da ra'ayin takara, ba mu da wannan ra'ayin kwata-kwata, ba layin ba ne. Mun gode wa Allah da ya ma almajirai. Ko muna roƙo ya raya mu almajiran nan kuma ya karɓi mu hanyar almajirci. Saboda haka duk ɗan siyasa su kwantar da hankalinsu, ba mu da wannan, kuma duk wanda ya wannan ko ƙauna ce ko soyayya ce ya je ya yi ta inda ya kamata. Amma mu a bar mu almajiranmu ci gaba da faɗakar da al'umma da kira a komawa Allah da manzansa, a komawa musulunci. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Wannan kuma abu da aka yi, Allah ya sa zama alheri ga gwamnatin jihar Kano da gwamnan jihar Kano da al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah kuma ya ba mu rayuwa mai kyau, Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya ba mu makoma mai kyau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، إن الله عليم بذات الصدور.
Masu aikata baɗala, an ba ku muhula na sati 2. Hisba ta tanadi fom, sunansa Na Tuba Na Daina. Wanda yake so Allah ya jarabce shi da faɗawa cikin wata fitina, yake son ya tuba, a kai wa mai girma gwamna ya taimaka masa da jari, taimaka masa da sana'a, wanda zai koma makaranta a mai da shi makaranta. Mun buɗe wannan ƙofa har zuwa mako 2. Hizba ba za ta kama kowa ba a mako 2 nan, amma ko ba ƙyale kowa za ce ba fa. Yawwa. Saboda haka, kar ku ce an ba ku dama ku tashi. Wannan sati 2n na ba da dama ne ka zo da kanka, in ka shigo Hizba ba za a kama ka ba. Ka ce ni ne mai aikata kaza ɗin nan. Kuma abin mamaki, ina yaron nan, akwai ɗan TikTok sun siyo mota yanzu sun rubuta mata Hizba Kau da Baɗala. J Town. J Town sun zo da mota, na so su iso, su a cikin TikTok suke za su taimaka a Hizba wajen kau da baɗala. Sun siyo mota sun rubuta mata Operation Kau da Baɗala Hizba. Na so a ce sun ƙaraso da motar, suna hanya ko? Su ƙaraso da motar ku ga cewa wannan aikin na Hizba har 'yan TikTok ɗin mafi yawan su sun yarda su taimaka mana domin a tsaftace abin da ake na ɓata tarbiyyar yara. Saboda haka Dr. Mujahid yana nan, yana sa muku ido. Operation Kau da Baɗala zai ci gaba. Amma ku zo.
Allah ka karɓi mu gyara mana wannan al'umma.
Girma kwamanda, Allah kai masa jagora. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, Abban Alkhairi, Allah tabbata alkhairi a tare da shi. Babu shakka wato ya nuna halin girma, ya nuna cewa shi abban ne na gaske saboda karɓar sulhu da yi. Kuma ƙudure-ƙuduren da ya zo da su wanda ya bayani ga limamai, babu shakka wato ya nuna cewa yadda abin da ke nufi ga harkar addini da tarbiyyar al'umma a wannan ƙasar. Inda ya jawo limamai da malamai a kusa da shi, ya ce suna buƙatar shawara ko dare ko rana. Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya saka masa alkhairi. Wannan ƙasa tamu da muke ciki, rigingimu da ake gabar da mu da arewa, al'amuran suka rinta da hali ga Ramadan mu shiga ana cin hali wani irin yanayi. Allah ka mana sauƙi. Allah ka mana sauƙi. Duka wanda suka zo nan taro na kusa da nesa, Allah ya kwa albarka. Mai kuma kwamanda sai a ƙara haƙuri. Allah ya azurta da haƙuri. Allah ya azurta jagoranci da irin kuma gwamna kun nuna halin ƙwarai. Allah ya taimake ku. Allah ya muku jagoranci. Duk da ya san alkhairi a wannan jiha, Allah ya ba shi ikon aiwatarwa. Allah ya haɗa kan baki ɗaya. Duk da ya san kaya mana ɓarna a wannan jiha ya lalata mana ita, Allah ga kanan gashin baka da shi. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'alna fi man khafaka wattaqaka wa tabaraka rabbal alamin. Allahumma anta bi hajatina alim wa bi qada'iha qadir wa alayka yasir faqdiha ya rabbal alamin. اللهم قد حوائجنا كلها وحوائج كل من اوصانا بدعاء وصلى يا رب العالمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا توفيق الطاعه وبعد المعصيه وصدق النيه واكرمنا بالهدى والاستقامه واجرنا من خزي عذاب الاخره. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا واجعلنا للمتقين. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحان ربك.
Sanata,